منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu zuwa wunin yau Juma'a 19 ga watan Ramadan, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa yau ma ya ƙaddari sake haɗuwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zarau. Allah ta'ala ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah albarkaci al'umman garin, ya ƙara aminci da zaman lafiya, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau ma za mu ci gaba da karatunmu cikin Alƙur'ani mai girma, munasaba na wannan wata mai albarka na Ramadana, shaharul Qur'an, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen Suratul Ma'un. Yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratul Kautsar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Amma ɗan matashiya gabanin shiga cikin karatu ɗin, dangane da al'amarin watan da muke ciki da kuma kwanakin da muke fuskanta. Watan Ramadana tun ana fatan rayuwa ta kawo gare shi, ga shi mun kwashe biyu bisa ukunsa. Yanzu abin da ya rage shi ne ɗaya bisa ukun ƙarshe, wanda ɗaya bisa ukun ƙarshe ɗin nan yana da waɗansu falala da kuma waɗansu ibada da ake son mutane su yi ƙoƙari su karkatar da tunaninsu zuwa ga waɗannan ibadu, kuma su ba su muhimmanci wajen aiwatar da su don su samu dacewa da cikakken lada da ake samu a wannan wata na Ramadana. Wanda daren da yake tafe shine daren 20 kenan ga watan Ramadan ɗin. Ya tabbata a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan watan Ramadana ya shiga yana yawaita kyauta, sannan yana yawaita ibada. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce amma idan goman ƙarshe ya zo, shidda mi'izarahu, yakan ɗaura ƙaimi, kenan yakan ƙara ƙaimi, ya ɗauki ɗamara, ya ƙara ya yi da gaske. Wa ahaya lailahu, kuma yakan raya dararen gaba ɗayansu. Duk dararen bai barin dare ƙwaya ɗaya cikin dararen ƙarshen Ramadana sai ya raya shi da ibada da salloli da karatun Alƙur'ani da yawan addu'o'i. Balma ta ce yakan tayar da iyalansa. Duk wanda ya je ko kwana mutum ya je gidan manzon sallama, to a wanda in dai a waɗannan dararen goman ƙarshe ne, to ba maganan bacci. Ko yaro ƙarami ne sai an tashe shi, da shi za a yi wannan sallah. Sai dai a matsayinsa na ƙaramin yaro ba lallai a yi sallan daga farko har ƙarshe da shi ba, amma dai dole shi ma sai ya yagi rabansa. Haka za ake tayar da kowa, da maza da mata da manya da yara, a yi sallah, sannan a yi addu'o'i, a roƙi alkhairin duniya da lahira a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma yana da matuƙar muhimmanci, balma ya kusa ya zamo mana wajibi, matuƙar dai muna so mu tsira, ya zamo wannan mugunyar addu'a bata hau kanmu ba. Wanda wata rana sahabbai suka ce kawai suna zaune suka ji manzon sallama ya zo ya hau matakala na mimbari, ya yi step ya ce amin, ya sake yin step ya ce amin, sai da yi sau uku. Wanda daga ƙarshe yake faɗa wa sahabbai abin da ya faru, ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo min, ya yi waɗansu addu'o'i yake cewa in ce amin. Cikin waɗannan addu'o'in ya ce dukkanin mutumin da Ramadana ta shiga ta fita Bai yi abin da Allah ya gafarta masa ba, Allah ya kifa fuskansa a cikin wuta. Mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, ka ce amin. Manzon Allah ya ce amin. To yadda mutum zai yi kuɓuta daga wannan mummunan ƙarshe da mummunan makoma shine wajen ganin ya zage dantse, ya ribaci daman da Allah ya bashi na wannan wata. Allah ya baka lafiyan da zaka iya yin azumi, to kar ka yi wasa da wannan azumi. Allah ya baka lafiyan da zaka yi sallolin nafila dare da wuni, kar ka yi wasa da wannan. Allah ya baka lafiya da lokacin da zaka karanta Alƙur'ani adadi mai yawa, kar ka yi wasa da wannan. Allah ya hore maka abun duniya, kana da dukiya da zaka ciyar fi sabilillahi, to kar ka yi wasa da wannan. Da haka duk mutumin da Allah ya masa basira da wayo da hikima, idan daga farkon Ramadana zuwa yanzu ka ware dukiya wajen ciyar da talakawa da masu azumi da kaza, da hidiman marayu, da hidiman tafsiri, da hidiman kaza, hidiman masallaci, in ka yi ka ninka ya zama sau biyu, ka ƙara 200,000 kenan, ka ninka abin da ka yi a waɗancan kwanakin. Shine amfanin ribatan. In da kana karanta Alƙur'ani hizifi biyu ne a kowane wuni, yanzu ya kamata ka ninka shi ya kai izu 6, ya zama a cikin waɗannan kwana 10 kawai za ka iya karance Alƙur'ani daga farko har ƙarshe. Domin daman da kake da ita kenan. Baka da tabbacin in wannan Ramadanan ta tafi za ka iya sake samun wata Ramadana. Duk wani wata cikin watannin da ake da su a shekara na musulunci, idan dama ta wuce maka a watan, za ka iya maye gurbinsa da wani watan, amma ban da Ramadana. Wasu watanni ne suka fi falala? Ashhurul hurum, ashhurul hurum, waɗannan watanni guda huɗu ba su ba ne? To ai kaga su an ce guda nawa? Guda huɗu. Idan wannan watan ya shiga baka yi abin da ya kamata ba, za ka iya yaɗan uwansa. Amma Ramadana, ka faɗa min duk wanda ya bari Ramadana ya tafi, wani wata ne irin Ramadana? Akwai shi? Shi kaɗai ne a shekara. Kuma wa yake da tabbacin Ramadanan shekara mai zuwa na hijira 1446 za ta zo masa yana raye? Akwai mai wannan tabbacin? To kar ka yi wasa da dama. Sannan kar mu yi wasa da addu'a. Kar mu yi wasa da addu'a. Wani matashi da ya kwankwaɗi madaran sunna yake mun taɗi. Ya yi aure har yanzu bai shekara da yin aure ba. Da ya duba ya ga baya da yadda zai yi aure, kuma ba za a iya masa aure a gidansu ba, tunda iyayensa ba su da wadata. Sai ya yanke shawarin, to wai dama arzikin nan na waye ne kam? Ina ce na Allah ne, ba shi ce a roƙe shi ba? To Ramadanan da ta wuce bacci har aka gama bai kashe wani dare guda ɗaya yana bacci ba. Kullum addu'a yake yi, yana roƙon Allah, ya Allah na kai aure kuma ina son aure. Ba ni da kuɗi, iyayena ba su da abin da za su mun, amma ya Allah akwai taskan abin a hannunka. To haka cikin taimakon Allah, tunda ya kai kukan shi inda ya kamata ya kai, Allah sai da ya kawo masa buɗin da har auren yana sauran kwanaki ana tunanin ba a shirya komai ba. Ranar mahaifiyar ta tambaye shi, me ake cikin maganan kayan aure ne? Ya ce mata ki yi haƙuri, wannan an gama. Abin da ya rage sarƙa da ɗan kunne ne, kuma shi ma za a saka. Ta ce a'a, a ina ka samu kuɗi, ya aka yi kai shi, ya zan yi in tabbatar? Ya ce yana nan a gidan makwabta, ki je su nuna miki kayan. Aka zo saura yan kwanaki, gidan da za a zauna, ya za a yi? Baban shi ya kira shi, ya da a yi da maganar gyaran zama? Ya ce baba wannan an gama. Kuma Ramadana ta zo bai da naira 100,000 nashi. Amma da ya kai kuka, ya kai damuwansa inda ake share hawaye, an wuce wajen. Yanzu gashi ya yi auren, ya hutar da iyayensa, har ma taimakonsu yanzu yake yi, kuma yana da jarin da yake juyawa. Wannan shine abin da za mu ɗauka da manzon sallama ya ce idan daren farko na Ramadana, daga farko daren farko na watan Ramadana in ya shiga, futtihat abwabus sama, ana bubbuɗe ƙofofin sama. Da aka hau matakala ne ka shiga sama? Ana maka ishara ne bawan Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, an buɗe ƙofan amsan addu'a. Addu'anka kana harba ta ne kawai tana wucewa, ijaba na saukowa. Wallahi duk mutumin da Ramadana ta shiga ya hana idansa bacci, Ya kaskantar da kai zuwa ga Allah ga addu'a, wallahi duk abin da ya sa a gaba da wannan addu'an sai Allah ya nukurkusa masa wannan abu, duk wahalansa. Ko mutum bai makara ba, kwana 10 ai ba awa ba minti 10 ba ne, ba kuma sakan 10 ba ne. Wallahi daga yau in kana da wata damuwa ko wata buƙata ko wani abin da yake baka tsoro, daga yau ka sa shi a addu'a, ka hana idan ka bacci daga nan zuwa ƙarshen Ramadana. Ka yi wa Allah magiya, ka nuna wa Allah kai ba kowa ba ne, baka da komai, ba abin da kake gadara da shi, shi ɗin dai shine kawai kai yadda zai maka komai. Ka masa kirari, ka sa goshi a ƙasa kana sujjada a sallah, ka yi kirari wa Allah, ka faɗo damuwarka. In ma wani ne ya sa ka a gaba, mutsiyaci mai busasshen zuciya, wallahi kullum ka yi sallah cikin dare, ka sa goshi a ƙasa ka ce ya Allah, bawanka wane ya sa ni a gaba ba bisa haƙƙi ba, ya Allah ka mun maganin shi. Ka ga abin mamaki a wannan kwana 10 kawai ka ga ayar Allah. Da haka kar mu yi wasa da wannan dama. In akwai masallaci da aka keɓe ake tahajjud cikin dare, ka fito ka zo ka yi sallah, a yi sallah, a tsawaita sallah. Dama ma'anan tahajjud kenan. Idan aka ce tahajjada fulanun, wane ya yi tahajjud, bi ma'ana ya hana idansa bacci. Ka hana idanka bacci. Ba a samun ɗaukaka sai an hana, an bi dare. Man talabal ula sahiran layali, in ji malam mai ta'alimu. Duk wanda yake son ɗaukaka to ya mayar da dare abokin hiransa. Wa man ramal ula min ghairi kaddin aba al umra fi talabil mahali. Duk wanda yake burin Allah ya bashi ɗaukaka amma kada ya sha wahala, to ya walakanta rayuwar shi a cikin neman abin da ba zai samu ba. Tamannaita an tumsa faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu fununu. Kana so kai ma ka zama cikin malamai da ko da a tattauna matsalan addini ya taso ana neman shawari, amma baka so ka sha wahala. Malam ya ce to hauka iri iri ne, kai irin naka nau'in haukan kenan. Dan haka mu wai Bahaushe ko ya ce wa yaro ka bi dare, wai bi dare ka yi suna ko ka nemo suna. To mu tashi mu yi da gaske, ciyar wanda muke yi mu ninninka. In ma da shedan ya ruɗe ka ya sa kana ta ganin girman abincin azumin gidanka da kayan sallah da kayan kaza, ka gagara taimakon addini, baka taimaki marayu ba, baka taimaki masa, baka yi gudumawa masallaci, baka yi komai ba. To ya kamata ka yi kanka faɗa. Wanda ka riga ka bayar shine naka, wanda ka ci kuwa ka kashin shi ya tafi a banza. Nan ai ba mun karanta ba a cikin tafsir a nan hadisin manzon sallama cikin suratul takathur ko ya ce ya qulu ibnu adama mali mali. Manzo Allah ya ce sai ka ji mutum yana cewa dukiyata dukiyata dukiyata, ya ce wa hallaka min mali, ashe da ma kana da wani kuɗi? Ai baka da komai, kai talaka ne futuk. Me yana naka a cikin dukiyar? Duk abin da kake ganin ka tara ka sha wahala, ɗayan uku ne kawai naka, ɗayan uku ne kawai. Illa ma akalta fa afnaita, sai abin da ka ci ka karar da shi. Ka yi azumi, ka sa ka ɗan siyo ƴan dakwalan kajinka amma farfesu ka ci, iya rabanka kenan. Aw labista fa ablait, ko abin da ka ɗinka na riga ka kashe ta, ka cire kuɗi mai tsada 150,000 ka sai gizna, ka yi babban riga banda kuɗin ɗinki. Wata rana haka da ka jefar da ita a bola, har ma kana faɗa ma yara me yasa ba fitar da wannan tsumman ba? Shikenan. Aw tasaddaqta fa amdaita, ko kuma ka yi sadaka da shi, shikenan wannan ka tura shi yayi gaba, da ka je ka tarar da shi. Bayan wannan fa jijiyan wuya ne, kana faɗuwa ka mutu an daina cewa kuɗin wani. Ana rabawa kuma shikenan kowa ya ja nashi shi ma. In motan ta wuce ya ce wannan motan wane ne, sunan ɗanka za a kira. In mashin ɗin ne ta wuce ya ce mashin ɗin wane, sunan ɗanka za a kira wanda ya ci gadon mashin ɗin. In gida ne haka, In wata matanka ne ta ci gadon gidan ma yanzu ya koma cewa gidanta ko kuma gidan mijin da ya aure ta. Shikenan an shafa tarihinka akan kuɗin. Sai dai ka je ka amsa tambayan yadda kai ka tara. Su kuma waɗannan tambayan su ana tambaya ya kai ku samu, eh ubanmu ne tara ya mutu ya bari. Shikenan an gama. Sai dai su ba da bayanin yadda suka shi. Kai kuma kai ne tambayan yadda ka tara. Da haka kar mu yi wasa da dama. In mutum ya yi sakaci a kwanakin da suka shuɗe na watan bai amfana da daman ciyarwa da dukiyar da Allah ya bashi wato kada ya yi wasa waɗannan kwanakin su wuce ya asaransu. Idan mutum ya yi wasa ana ashan yana ji yana zaune, saboda shi ya riga ya gina akan ɗabi'an ya riƙa yin ƙara'in abincinsa, tunda ya wuni bai ci ban an sha ruwa ya ci har da ramuko. Da haka da an sha ruwa ya sha zoɓo, ya sha kankana, ya ci dabino, ya sha kunu, ya haɗa da ƙosai, ya ɗirka wannan, ya ɗirka wannan. Da haka ana yana ji da ƙyar zai iya yin sallar isha a jam'i, amma ashan kan bai isa yi ba, ya narke kansa, kaga ya asaran dama. To in mutum ya samu irin wannan jarabawan ya same shi a farko, to yanzu ya kamata ya canja. In an kira sallah lokacin buɗe baki yayi, ka ɗan samu ɗan dabinon ka da ɗan kankana ko wani abu ka ɗan taɓa, sai ka ɗan kurɓa abu mai ɗan ɗumi, ba mai zafi ba, ba mai sanyi ba, sai ka je ka yi sallah magariba. In ka dawo ka ɗan ci abu kaɗan marar nauyi, to insha Allah da ka yi ashan a cikin kwanciyar hankali. Amma in dai za ka danne cikin ka danne jikinka da kaya mai nauyi, awa bawan Allah baka isa ba. Sannan in ka kuskura bayan isha ka ci abinci ka ƙoshi, to wai dai ka ji ana cewa mutane sun yi tashi sun yi sallan dare, amma kai da ƙyar da tashi ka sallan asuba. Ana tashin ka da asuba sahur, ana sahur da ƙyar da ka tashi saboda ka ci abu mai nauyi. To a irin wannan lokacin in ya zo dabara ake yi, akan ci abu ɗan kaɗan ne har zuwa lokacin kwanciyanka bacci, abu ɗan kaɗan za ka ci. To insha Allahu motsi kaɗan in ka ji ƙarfe 1 za ka tashi. To in ka tashi lokacin dama kana da kula mai kyau da ka siyo, in kuma zuciyanka ta mutu ka bari ya matanka ta riƙa saya, to ta siyo maka kula mai riƙe zafi, sai ka jawo kulanka da ɗan kofin shayi, sai ka ja girki mai lafiya, ka sha ɗan ruwan ɗumi, sai ka tashi kuma sai ka duƙufa sallan dare. Amma in har da ka ci abincinka da daddare ka ƙoshi mai nauyi, to ba za ka tashi ka yi sallah cikin dare ba. To mu yi iya ƙoƙarin mu mu yi wa kanmu tsari yadda za mu samu dama da lokacin da za mu tashi cikin dare mu yi ibada, mu samu kusanci zuwa ga Allah, ko mu samu biyan buƙatar mu ta duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai da kuma aikata daidai. Wannan sura da za mu tashi a yau ana kiranta da suna Suratul Kautsar. Wasu malaman suna kiranta da suna Suratul Nahari. Ina fata an fahimta. Wannan sura sura ce da aka saukar da ita a garin Makka. Sura ce Makkiya, tana da ayoyi guda uku. Cikin Alƙur'ani mai girma ba wata sura mai ƙarancin harufa kamar ta, sai dai yanayin ayoyi kan akwai wasu ‘yan uwanta. Akwai Suratul Asri tana tare da ita, akwai kuma Suratul Nasri. Amma ta fuskan gajarta da ya kai makura, to ita ce surar da tafi kowace gajarta da ƙarancin kalmomi a cikinta, tare da kuma sura ce wacce take mai girma mai tarin albarka, wanda musulmi ya kamata ya riƙa farin ciki yana tunawa yana yawan maimaita wannan sura, saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da raddi wa arna da mushrikan Larabawa na miyagun kalmomin da suke faɗa wa manzo Allah sallama. Duk da wannan sura Allah ta'ala ya yi musu raddi, kuma bal cikin alkhairin da Allah ta'ala ya ba manzo sallama ya masa bushara a cikin wannan suran, ba shi kadai zai mora ba, har ma da al'ummansa. Da haka wannan sura ce mai girman daraja. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce, ko guda ɗaya ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Na'am. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki ya ce inna a'tainaka al-kautsar. Allah ya ce lallai mu ne muka baka alkautsar, bi ma'ana alkhairi mai yawa. Don haka fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah saboda Ubangijinka, sannan kuma ka yi yanka domin sa. Inna shani aka, lallai abokin gabanka mai jin haushin kan nan, huwal abtar, shine wanda yake mai yankakken albarka. Kamar yadda na faɗi, wannan sura ta Suratul Kautsar, Allah Maɗaukakin sarki ya fara suran da tattaunawa akan falala da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa annabinsa. Ya ba shi alkhairi mai yawa da ni'imomi masu girma a duniya da lahira, wanda yana daga ciki akwai shi alkautsar, wanda wannan kautsar malamai sun tattauna akan abin da ake nufi da wannan alkautsar ɗin. Wasu malaman sun ce alkautsar da aka ba wa manzon sallama, wasu malaman sun faɗi wani abin da ba haka ba, amma Abdullahi ɗan Abbas shi ya game magana, ya ce abin da ake nufi da alkautsar shine kawai alkhairi wanda shike mai yawa. Kenan lalle mun baka tarin alkhairi. Imam Sa'idi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ɗauki wannan fassara ta Abdullahi ɗan Abbas da ita akan ta ya tafi, cewa inna a'tainaka al-kautsar shine alkhairul kathir, lalle mun baka alkhairi mai yawa, wal fadlul ghazir, da kuma falala mai gwabi, allazi min jumlatihi, wanda yana daga cikin wannan irin falala da alkhairin shine ma yutihu Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyama, abin da Allah madaukakin sarki zai baiwa annabi allazi yuqalu lahu al-kautsar, wanda ake kiran wannan korama da suna al-kautsar. Wa min al-hawd, da kuma wani tafki, tuluhu shahar, tsawonsa tafiyan wata guda, wa arduhu shahar, faɗinsa tafiyan wata guda. Ma'uhu ashaddu bayaban min al-laban, ruwan ciki fari ne, tsananin farinsa har yafi nono. Wa ahla min al-asal, yana da zaƙi, zaƙin da yafi na zuma. Aniyatuhu ka nujumi sama'i, yawan kofina na ɗiba a sha wannan ruwan shine kamar adadin taurarin da suke sama a lokacin da asubahi ya karato. Fi kathratuha wa intitharatuha, ta fuskan wastinaratuha, ta fuskan yawanta da kuma yadda take haskakuwa. Man shariba minhu shurbatan, duk wanda ya sha daga wannan ruwa din kurɓa ɗaya, lam yadhma ba'daha abadan, ba zai sake yin kishin ruwa ba har abada. To wannan shine bayanin da malam ya kawo dangane da wannan alkausar ɗin. Amma Sheikh Aliyu Sabuni a cikin tafsirinsa ya hakaito magana ko kunce wani hadisi da ke cikin sunan na Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, wanda malam da ya kawo wannan aya ta farko inna a'tainaka al-kautsar, sai ya ce al-khitabu li rasul sallallahu alaihi wasallama takriman li maqamihi rafi'. Wannan zance ne ga manzon Allah sallama domin girmamawa saboda matsayinsa maɗaukaki, wa tashrifan da kuma darjantawa. Mu ne muka baka alkhairul kathir, alkhairi mai yawa, adda'im, wanda yake dawwamamme, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa min hadha alkhair, yana daga cikin wannan alkhairin shi ma da ya ambato wannan korama shine naharul kautsar. Mala ya ce wa huwa kama thabata fi sahih, kamar yadda hakan ya tabbata cikin sahih hadisi ingantacce cewa naharun ne fil janna, wani korama ne abin da aka yi ginin gefe gefensa da su shine zinari. Sannan magudanan da ruwan yake gudana abu ne da aka yi shi da yaqut.
Turbatuhu atyabu min almiski, ƙasan da ke cikin inda ruwan yake gudana, ƙasan daɗin ƙanshinsa ya fi turaren almiski. Wa ma'uhu ahala min al-asli, sannan kuma ruwansa ya fi zuma zaƙi. Wa abyadu min thalji, fari ne ƙal ta yadda har ya fi ƙanƙara fari. Man shariba minhu, duk wanda ya sha daga cikinsa, shurbatan, sha guda ɗaya kawai, lam yazba ba'daha abada, ba zai sake kishin ruwa ba har abada. Kamar yadda aka samu wani hadisin kuma daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana cikin mu, iz ughfiya ighfa'an, sai wani gengedi ya dan ɗauke shi. Bayan gengedi ya dan ɗauke shi, summa rafa'a ra'sahu mubtasiman, sai muka ga manzon Allah ya daga kayansa sama yana mai murmushi. Fa qulna, sai muka ce da shi, ma abu haka ya rasulullah, menene ya sanya ka dariya kuma ya ma'aikin Allah? Manzon sallama fa qala, sai ya ce da su, unzilat alayya anifan suratun, ya ce ɗazun nan an saukar min da wata sura. Faqara Bismillahir rahmanir rahim, sai basmala, sai karanta wannan sura, inna a'tainaka al-kautsar, zuwa ƙarshen sura. Sun maƙala, sannan sai ce, atadaruna mal kautsar? Yace shin kun san menene wannan alkautsar din? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, sai muka ce Allah da manzansa su ne mafi sani. Qala, sai ya ce da mutu, fa innahu nahar, lallai wani ƙorama ne, wani rafi ne, wa'adanihi rabbi azza wa jal, wanda Ubangiji na mai buwaya da ɗaukaka ya mun alƙawarinsa. Fihi khairun kathirun, a cikinsa akwai alkhairi mai yawa. Huwa haudun, ya ce wani tafki ne, tariduhu alaihi ummati yawmal qiyama, wanda al'umma ta da su gangaro zuwa wannan tafki a ranar alkiyama. Aniyatuhu adadin nujum, yawan kofi da za a ɗauka a sha ruwan shine adadin taurari. Amma ya ce kash, fa yukhtalaju al-abda minhum, amma akwai bawa, akwai waɗansu mutanen da za a kore su, a nisanta su, ba za a bar su zo inda wannan ruwan yake ba. Fa aqulu, in na ga ana kora su sai in ce, innahu min ummati, wancan fa da ake kora shi yana cikin al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce da ni, innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, ai kai baka san abin da ya kirkiro ya farar a bayanka ba. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim da Imam Tirmidhi suka fitar da shi. Yana kuma da waɗansu lafuza daban-daban wanda har Imam Malik ya fitar cikin Muwatta shi ma da waɗansu lafuzan mabambanta. Wanda shi kanshi wannan hadisi da kuma wannan tafki na manzon sallama, hadisin da ke magana akan wannan tafki, a cikinsa akwai gargaɗi a gare mu, kuma akwai bushara a gare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar da cewa wannan tafki Allah ta'ala ya bashi shi, kuma al'ummansa za su amfana da shi a ranar alkiyama. Manzon Allah ya riga ya mana wannan albishir din. To amma fa ba kowa zai same shi ba. Na farko dai shi akwai al'umman da zai gane, akwai alaman da zai gane mabiyin shi ranar alkiyama. Tunda ya faɗa a cikin hadisi, hadisin Bukhari da Muslim, cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjilina min atharil wudu. Hadisin Abi Huraira ko Manzon sallama ya ce lalle al'ummarsa za a kiraye su a ranar alkiyama, fecen su yana haske daga gurbin alwala. Kenan kaga in aka tashi kiyama manzon sallama zai gane al'ummansa. Har ma da yake faɗa wa sahabbai yanayin yadda al'ummarsa za su tashi, suka ce ya za ka yi ka gane al'umman taka a cikin taron dandazon al'umman duniya, annabawa nawa aka yi kafin ka? Al'ummomi suna nan birjik, akwai annabi kaza da mutanensa, annabi kaza da mutanensa, ga yawan da suke da shi, ga yau ta a wannan taron fili tun daga halittar farko har na ƙarshe, ya za a yi kake gani? Inda a ce mutum za a zo a samu taron garken dawakai, dukkansu baƙaƙen irin baƙaƙen dawakai garke guda, amma a cikinsu sai ya zama akwai wani doki wanda yake da fari a goshinsa da fari a wajen a gwiwansa inda yake durƙusawa.
Ya ce yanzu mutum in ya zo zai iya gane wannan dokin nashi? Suka ce a me zai hana bayan ya bambanta daban? Sai ya ce to haka zan gane al'ummata a ranar alkiyama. Da haka duk wanda ka ga ya tashi ranar alkiyama fuskansa da gaɓoɓin alwalansa suna farare suna haske, to al'umma yana cikin mabiya al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan ai shi ma kyauta ne mai girma daga cikin kyaututtukan da Allah ta'ala ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda bai ba mu wani annabi ba wanda ba shi ba. Dan haka kenan manzon sallama zai gane dukkanin wani mutum da yake cikin wannan al'umma. To shine idan lokacin da aka ba da dama a taho zuwa ga wannan tafi na Kautsar, wanda Bahaushe yake ce masa alkausara ko, lokacin da ake gangarowa don zuwa a sha wannan ruwa, wanda shine ruwan da duk wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba. Manzo Allah zai ga mala'iku da tsimagiya da bulala suna koran waɗansu mutane. Zai riƙa cewa ai innahum min ummati. A wani lafazin ya ce zai riƙa cewa usaihabi usaihabi usaihabi, waɗannan suna cikin mabiyana, waɗannan suna cikin mabiyana. Da ce da shi ba sa ciki, domin baka san me suka faru a bayanka ba, domin innahum qad ahadathu wa ghayyaru, innahum qad ghayyaru wa baddalu. Da ce shi ai waɗannan da kake gani bayan barinka duniya sun canja addini, sun jirkita shi, sun zama mai kenan yan bid'a. Da haka duk wata ibada da ba ta da stamp daga Qur'ani ba kai ba ita. Bid'o'i ga sunan a butuwa ko sadakan 3, sadakan 7, na 40. Yanzu ta kaba ma an canja mata salo, waya ta kaba ma akwai 40, sai a ce ai sun yi 40, ko ina aka samu wannan an yi 40 a ta kaba, oho, ta kaba daga farkon ta har ƙarshe abu ɗaya ne, wata 4 da kwana 10. Amma yanzu za a ce ai sun yi 40, ko a ina aka samu wannan lissafin 40 a ta kaba ba a san shi ba. So an jirkita al'amarin addini, an shigo da bid'o'i a ciki. Salloli mutane wasu su ma nan ma ya kirkiro bid'a, salati a kirkiro na bid'a, tasbihi a kirkiro na bid'a, mai maulidi yayi nashi, ga su nan dai bid'a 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 bid'a. To duk mutumin da yake bid'a ya rayu akan bid'a ya mutu bai tuba ba, to haramun ne ya sha wannan ruwan. Su ne wanda mala'iku za su bi su da tsumagiya suna dukansu suna kora su. Manzo Allah zai ce mabiyana ne fa, suna cikin al'ummata. Da ce ina baka san me suka yi a bayanka ba, ay ghayyaru wa baddalu, sun jirkita kuma sun canja. Irin sallar da ka koyar da su ba shi suka yi musu, irin zikirin da ka bari ka koyar ake yi, waɗannan sun ƙirƙiro nasu zikirin, ba irin salatin ka suke ba, sun ƙirƙiro nasu. Ibada kaza, ibada kaza, ibada kaza. Manzo Allah sai ya ce to fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqan, ba ni ba su, ba ni ba su, ba ni ba su, su tafi. Allah ya sa ba ma cikin su. Wanda za su ribace shi su ne mutanen da suka tsayo akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan, maganganunsu da ayyukansu da abin da suka kudurta ya zamo ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bar al'ummansa akai. To su ne za su samu dama na shan wannan tafki, a yi ruwa a wannan tafki na alkausara. Allah ta'ala ya shayar da mu. Yana daga cikin abin da malaman tafsiri suka faɗi ƙarƙashin wancan fassara ta Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda malam mai Baharul Muhit rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin tafsirinsa, cewa yana daga cikin nau'ika na waɗannan ayyukan alkhairi, na waɗannan alkhairi da aka ba manzon sallama, kamar da malaman tafsiri suka ce shine falala ne mai yawa wacce take mai gamewa. Yana daga cikin wannan abun shine utiyan nabuwa, Allah ya bashi annabta. Annabta kyauta na Allah ne, ba ƙoƙarin mutum ba ne yake bashi. Shi yasa laifi ne yanzu ka yi addu'a ka ce Allah ka sa in zama annabi, wannan laifi ne, ta'addanci a cikin addu'a ne.
Allah ta'ala shi yake zaɓen annabawansa tun fil azal. Amma da ka iya roƙon Allah ka ce Allah ka sa in zama siddiƙi, domin siddiƙantaka wani matsayi ne wanda kuma annabta ne kaɗai ya fi shi girma. Amma in kai roƙi Allah kuma ka kama hanyar zama, Allah zai tabbatar da kai. Ya zama dukkanin wani abu na gaskiya yana zuwa maka, za ka gane gaskiya ne kuma ka gaskata, kai riko da shi kuma ka tsaye a kansa. Na fata an fahimta. Da duk wani matsayi na addini da ka iya roƙon Allah, Allah ya sa ka zama shuhada, da ka iya roƙon Allah, Allah ya sa ka zama cikin as-salihun, duk da ka iya roƙon Allah wannan. Amma annabta da manzanci wannan kan ahir. Ko ka ce ka roƙi Allah ka zama mala'ika, wannan haramu, ta'addanci cikin addu'a ne. Ina fata an fahimta. To kaga daga cikin kyautan da Allah ya masa akwai annabta. Wal kitab, Allah ya bashi littafi na manzanci, alqur'ani. Wal hikima, Allah ya bashi hikima, shine bayanan da yake fitowa daga bakinsa na addini, wanda shi ma wahayi ne. Wal ilm, Allah ya bashi ilimi bayan da shi bai san komai ba. Wa wajadaka dallan fahada, ai da baka san komai ba Allah ya baka ilimi, ya shiryar da kai da ilimi. Wa shafa'a, ceto, in aka tashi kiyama mutane bayan an yi busa na biyu, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. An yi busa na biyu, kowa ya fito daga makwancinsa, an taru, mutane suna tsaye. Allah ta'ala ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Ga tsananin wahala ana ciki, ga zafin rana, ga damuwa, ga tashin hankali, kuma kowa bai san me za a yi da shi ba. A lokacin tunani zai zo ma waɗansu, sai su yi zuga, su yi gungu jama'a guda, sai su tafi wajen Annabi Adam, a je a roƙe shi, kai ne farkon annabi, kai ne uban kowa, kai ne har a aljanna ka zauna ka ci abincin gidan aljanna, kai ne kaza, kai ne kaza. A yi ta masa kirari da matsayinsa da Allah ya ba da labari a Alƙur'ani. Da aka ka roƙa mana Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Zai ce a ai duk wannan matsayin da kuka faɗa mun, ni ma da abin da na aikata ban yi son je gaban Allah ba da wannan damuwan ba. An hana ni cin itaciyar bishiya na ci, ba ku karanta a cikin Alƙur'ani ba? Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kar ku yadda ku ci 'ya'yan itacen nan. Yace amma mun je mun ci. Yace da haka ba zan iya zuwa wajen Allah da wannan buƙatar ba. Amma shawari farkon manzo a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu, shi ya fara zuwa yayi wa'azi, ku je ku same shi. Je a samu Annabi Nuhu ya ce ni ma ban isa ba, ba ku karanta cikin Alƙur'ani ba, na yi wata addu'a da mutane na suka ƙure ni, na kasa haƙuri, na yi addu'a na ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayya illa fajiran kafara. Na yi addu'a na ce ya Allah, duk wani gida in dai na arne ne, Allah kar ka bar shi a bayan ƙasa, ka halakar da su. Ya aihuwa ma kar ka bar zuri'ansu su aihu. Haka na yi addu'a Allah ya halakar da mutanen duniya kaf, sai ‘yan kaɗan suka tsira. Ya ce to ban yi son je gaban Allah da wannan ba. Amma ku je Annabi Ibrahim shine Khalilullah, shine badaɗayin Allah, shine Allah ta'ala ya ce wa idibtala Ibrahim bi kalimatin fa atammahun. Allah ya jarabce shi da kalmomi ya cika. Shine Abul anbiya, uban annabawa, saboda babu wani dan adam a duniya da Allah ya azurta shi da annabawa da manzanni a tsatsansa kamar Annabi Ibrahim. Ya ce ku je ku same shi. Wajen Annabi Ibrahim shi ma zai ce a ban isa ba, ba ku karanta ba ne cikin Alƙur'ani, na taɓa yin ƙarya, na taso cikin mutane masu bautan gumaka, aka zo za su tafi wani shirkansu, na musu ƙarya, na ɗaga kai na kalli sama, fa nazara nazaratan fil nujum fa qala inni saqim, na kalli tauraro sai na ce ba da lafiya, kuma lafiya na ƙalau. Sai da na bari sun tafi, an bar ni na dawo gida, na je na ɗauki gatari na bi allolinsu na sassare, na ce kuma ba ni ne ba, bal fa'alahu Kabiru ma za fas'aluhum in kanu yantiqun. Yace ba ku karanta wannan abun ba, da haka ni ba zan iya zuwa gaban Allah da wannan ba. Ku tafi ku je wajen Annabi Musa, shine Allah ta'ala yake zance da shi babu tafinta, Kalimullah. Za a zo wajen Annabi Musa, Shi ma ya ce ni fa kisan kai ne ba, Bani Isra'ila da Baƙibɗe suke rikici, Bani Isra'ila ya nemi agaji na, na zo don sasanta su, Baƙibɗe ya faɗa min baƙar magana na zuciya, na masa duka ɗaya ya tafi lahira. Ya ce to ban san da me dan je gaban Allah da wannan abun ba, ni ma tsoron wannan abun nake ji, da haka ku yi gaba ku je wajen Annabi Isa, shine wanda kalimullah Allah ya ta'ala ya kaddara aka haife shi babu uba, ku je ku same shi, ba mamaki shi ne shi in kuka je zai da abin da zai iya muku. A wajen Annabi Isa ya ce wai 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 wai, ai gara kowa da ni, ni da ake kira na Allah, wasu su ce mun dan Allah, kuma in je gaban Allah da wata buƙatan jama'a, ya ce ban isa ba, ku rufa min asiri. Ai wanda ya isa da wannan abu mutum ɗaya ne, bayan shi ba na biyu. Waye? Sai ya ce ku tafi wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana zuwa wajen manzo sallama sai ya ce ai dama ta wace, ai wannan matsayin ta wace, ni kaɗai nake da ita, ba wanda ya isa bayan ni, ba alfahari ba kuma ba, kyauta ne daga Allah. Zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ta wace, ta wace, ta wace. Take zai tafi ya je ya faɗi ya sujada wa Allah, da ya sujada ya tsawaita sujada, ya yabi Allah Maɗaukakin sarki da waɗansu kalmomin da shi ma a duniya bai san su ba, sai ranar da a sanar da shi. Ya yi wa Allah kirari, in yi wa Allah kirari, fushin da Allah ya yi sai ya sauka a kai. Kenan sai ya ce da shi irfa ra'asaka, daga kayanka, wasaltu uta, roƙi abin da kake so an baka, washfa'tu shaffa, ka nemi ceto a baka. Sai ya ce ya Allah, al'umma sun gaji sun sha wahala, a yi hisabi kowa ya san matsayinsa. Take sai Allah ya umarci mala'iku su kawo kayan aiki. Lokacin ne za a je a ɗebo takardun ayyukan mutane, suhuf kenan, da Allah ya ce wa idan suhufu nushirat, a ɗauko sikeli na auna ayyuka, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama, kawo kayan aiki komai da komai. Shikenan sai a fara hisabi. To wannan shi ake cewa shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda manzo sallama zai yi, wanda ya shafi kowa, ya shafi albarru wal fajir, ya shafi mutumin kirki da mutumin banza, da arme da musulmi, da kowa da kowa. Kenan gaba ɗaya al'umman duniya tun daga na farko har na ƙarshe kowa zai ci wannan albarkacin, kowa sai ya ci wannan albarkaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin hisabin da ake so a yi ya shafi tun daga mutanen farko ne har na ƙarshe. Da haka shi zai yi wannan abu. Allah ta'ala kuma shi ya ga dama ya bashi wannan matsayi na wannan ceto. Bayan shi kuma akwai ɗaya ceto na ɗaya ɓangaren wanda zai ceci mutane daga wuta zuwa aljanna. Akwai wanda ma ba za su shiga wutan ba, wanda za su samu ceton shi kashi na farko kenan. Bayan ash-shafa'a sai wannan alhaudul mawrud, wannan tafki da wannan aya ta yi magana akai, yana cikin kyaututtukan da Allah ta'ala ya bashi na alkhairi mai yawa. Wal maqamul Mahmud, sai matsayi abun yabo, da shine wanda wani malami yake cewa wa habahu maulahu liwa al'azama min tahtihi ja'ala al-jami'a wa adama. Allah madaukakin sarki zai ba wa annabinsa liwa al'azama al-jami'a wa adama, a ƙarƙashin dukkanin halittu da su kasance, har ma uban kowa Annabi Adamu a ranar yana ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka Allah ta'ala dai ba shi maqamul Mahmud, wanda wannan maqamul Mahmud shine wanda abin da manzo Allah ya ladabtar da mu duk lokacin da mutum ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ya ce idza sami'tumul mu'azzina faqulu mithla ma yaqulu mu'azzin. In kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. In mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba ka ce Allah mai girma ba. Ka san mun mai da abin al'ada. Ladan yana kiran sallah yana Allahu akbar, Allahu akbar, kai kuma kana ce Allah mai girma. Wa ya saka? Baka da ladan komai, kai asara. Manzo Allah ce maka yi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa shi zaka maimaita. Yadda ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma haka zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar.
Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala sala, to nan ne aka sai manzo Allah ya ce sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, nan ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ce la ilaha illallah, nan ma ka ce la ilaha illallah. Amma sai ka ji wani in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce Allah mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa da la sharika lahu. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce sallallahu alaihi wasallam. Hayya ala sala, yayi shiru. Hayya ala fala, yayi shiru. Allahu akbar, ya saki cewa Allah mai girma. La ilaha illallah, sai ya ce muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai a banza, kai asara. Domin ba shi manzon Allah ya ce ka faɗa ba. Kuma wannan zai jefa ka a cikin wancan hadisin da muka karanta na tafki. Kai bid'a, in kai wasa a dalilin wannan bid'an sai a hana ka shan wannan ruwan. Manzo Allah ce faqulu idza sami'tumul mu'azzina faqulu mithla ma yaqulu al mu'azzin. Idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi daidai mithl, daidai abin da mai kiran sallah yake faɗa. Sai ya ce illal hauqalataini ko hay'alataini, sai dai wajen faɗin hayya alal sala da hayya alal fala, nan ne za ku ce la haula wala quwwata illa billah. Nan ne kawai inda za a bambanta. In je ƙarshe ce la ilaha illallah, kai ma abin da zaka ce shine la ilaha illallah. Daga nan sai ka faɗi rabitu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Sannan Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sannan sai ka kawo salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk wanda yake roƙa masa wannan maqamul Mahmud, ya ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ta tabbata a gare shi ranar alƙiyama. Da haka kar ka yadda kai bid'a a ciki, ka faɗi daidai yadda manzon Allah ya ce ayi, da ka ci riba da yawa, za ka samu lada, ka dace da sunna, ba za a kore ka wajen shan tafkin ruwan tafkin alkausara ba ranar alkiyama. Sannan kuma da ka samu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin ya ce ku roƙa masa wasila da fadila, da ku samu cetonsa. Ina fata an fahimta. Kuma shi kaɗai wannan matsayin guda ɗaya Allah ya halitta, guda ɗaya ne tilo. Ko manzo Allah ya ce wala yanbaghi li ahadin ghairi, bai dace ga kowa ba sai ni. Da haka kullum ku riƙa roƙa mu. Allah ta'ala ka tabbatar wa annabinmu, annabinka da wannan matsayi na maqamul Mahmud. Sannan wa kasratul atba, daga cikin alkhairi mai yawa da Allah ya ba shi ne yawan mabiya. Gashi nan a cikin hadisi ko cikin kitabut tauhid, ya ce wata rana Allah ta'ala ya kwaranye mun abu al'umman duniya. A tare da shi akwai 'yan jama'a. Wani annabin ya wuce yana tare da mutum biyu ko uku, wani annabin ya wuce da 'yan wasu jama'a, wani annabin ya wuce babu kowa da ya imani da shi. Ya ce wa nabiya, sai na ga wani annabi tare da shi akwai wasu taron jama'a. Fa zanantu annahum ummati, ya ce sai ne tsammanin al'umma ta ce. Sai ka ce a'a, wannan Annabi Musa ne da jama'arsa. Wannan ya nuna cewa Annabi Musa yana cikin annabawan da Allah ya masa yawan mabiya. Yace kawai sai izin fa'ali sawadun azimin, kawai sai aka nuna mun wani dandazo mai girma wanda ban ga kamansa ba. Na ce wannan fa, sai aka ce hadhihi ummatuka, aka ce to wannan su ne al'umman taka. Don haka babu wata al'umman da take da yawan mabiya annabinta kamar al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu ko musulmin Najeriya kawai, kama cire 'yan bid'a tsantsan wanda ake kyauta musu zaton suna cewa su Ahlus sunna ne, su kaɗai in ka kalla ai suna da yawa.
Balle tun daga zamanin sa har a tashi kiyama, duk wanda suke kan addinin musulunci ba su rusa addini ba, suna fa cikin mabiyan. Yace kuma sai aka mun albishir, aka ce da ni a cikin wannan dandazon al'umman naka kuma wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. A cikin su akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna babu azaba babu hisabi. Ba shine Ukasha ta yi zarar ba, ya ce ya Rasulullahi udu Allah an yaj'alani minhum, manzo Allah roƙa mun Allah ya sanya ni cikin su. Manzo Allah ya ce anta minhum, kana ciki. Wani ya tashi ya ce ni ma manzo Allah roƙa mun Allah, ya ce Ukasha ya riga ka. To a wani hadisin ma manzo sallama ya ce wannan 70,000 din kuma Allah ya ƙara masa ya zama 70,000 sau 70,000. Ai kaga da musare tunda ya faɗi sharuɗan, ya faɗi sifansu, da sahabbai suka tambaye shi me ne sifansu, ya ce a humul ladina la menene la yatatayyaruna, su ne wanda ba sa canfi. Kar ka yadda ka zama mai canfi, da ka yi wa kanka asara. Ba sa lalas, jinya da wuta kenan, waje ya ja ruwa a sa ƙarfe a wuta zuwa manna wa mutum a masa sakiya. Ba sa neman a musu tofi, sun dogara ga Allah ne, in abu ya same su kawai sun dogara ga Allah, Allah ya ba su lafiya. To wannan yana daga cikin kyautan da Allah ta'ala ya yi masa. Wan nasru alal a'da, da taimako akan maƙiya. Manzon sallama a cikin wani hadisi ya faɗa mana ya ce utitu khamsan, ya bani kyautan wasu abubuwa guda biyar, ba wani annabi kafin ni da Allah ya bashi ɗaya daga cikinsu. Na farko ya ce utitu shafa'a, an bani ceto. Sannan daga ciki ya ce wa nusurtu birru'ubi masiratu shahar, ya ce an taimake ni da sanya tsoro a zuciyar abokan gaba tun kafin in kai musu hari da wata guda. Shine ma wannan mahallin shayi kenan, nasara akan maƙiya. Kuma har a tashi kiyama in dai al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama za su tsaya akan karantarwarsa da tarbiyyarsa, wallahi ba wata al'umman da za ta yi nasara akan su, duk ƙarfinta da technologinta sai Allah ya karya. Kuma duk wata ƙasar da ta ce za ta yi faɗa da ƙasar musulmi, in dai ƙasar musulmin nan tana nan akan tsarin addinin Allah da yadda manzon Allah ya barta, wallahi tana ce mata to za mu buga, to wallahi sai sun karaya. Alƙawarin Allah ne. Sannan manzo Allah ya ce uhillat lil ganaim, an halatta ma al'umma ta cin ganima. In aka yi yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, abinda aka samu ganima ne za a ci. Al'umman da suke gaba wannan muko ba ka yi saka ci ba, abinda aka samu sai dai a je a tara a dutse a roƙi Allah, in Allah ya karɓi aikin jihadin da aka yi da a ga wani abu ya zo kamar wuta ya cinye shi, ba abin da za a amfana, sai dai ku samu ladan wahalar da kuka sha kawai. Sannan ya ce wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa gaba ɗayanta masallaci ne ko mai tsarki ne. Duk inda sallah ta samu wani cikin wannan al'umman, kana gonanka kana aiki, in ka duba ka ga lokacin sallah ya kawai sai ka yi alwala, in ma babu ruwa kusa ka buga taimama ka yi sallanka. Amma al'umman da suke gabaninmu ba haka suke ba, sai ka zo masallaci, baka isa ka yi sallah a wani waje ba sai a masallaci. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Bayan wannan malam ya ce wa kasratul futuhati, da kuma yawan yin nasara ko gari ko daula, in dai sojojin musulunci suka kai hari garin to sai sun yi nasara a cikinsa. Da waɗannan daga cikin alkhairai waɗanda suke masu matuƙar yawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka wannan tafki tafki ne mai ban sha'awa kuma babban kyauta ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda har al'ummansa Su ma za su amfana da wannan kyauta da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. Kuma ya zo cikin wani hadisin, manzon Allah sallama ya ce wannan tafki na aljanna gefensa guda biyu zinari da zinari aka yi katangansu. Ababe na ado wanda ruwan yake gudana a cikinsa. Sai Allah ta'ala ya ce to tunda aka maka wannan kyauta, to ya kamata kai kuma ka nuna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan kyauta. Ta wace hanya? Allah ya ce fasalli li rabbik, in za ka yi sallah ka yi sallah don Allah, ka yi wa Allah sallah, wani har kuma ka yi yanka domin sa. A babi na godiya wa Allah, shi Allah ta'ala duk sa'ilin da ya bawa ni'ima, to so ake a ga gurbin wannan ni'iman a tare da shi ta hanyar godiya a aikace. Ay khassa hatayn al ibadatayn bidhikri, mala ya ce an ambaci, an keɓance waɗannan ibada guda biyu da ambato, sallah da yanka, li'annahuma min afdalil ibadati wa ajallil qurbat, domin suna cikin mafi falalan ibada ko mafi ɗaukakan ayyuka da neman kusanci zuwa ga Allah. Wa li'anna salata, domin ita sallah ta tazammanu al-khudu'a fil qalbi wal jawarihi lillah, ta ƙunshi rusunawa na gaɓoɓi da zuciya zuwa ga Allah. Wa tanquluha fi anwa'il ubudiyya, kuma ita waɗannan ibada ta sallah su ne suke ɗaukan zuciya da gaɓoɓin bawa su kai shi zuwa ga nau'ika na bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma da Allah ta'ala ya ambaci annahar cewa ayyanka, wanda shi kuma taqarrubun ne ila Allah bi afdali ma inda al-abd min an-nahairi, shine neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da mafi falalan abin da ke hannu. Wa ikhrajul lil mali allazi jubilat an-nufus ala muhabbatihi wa shuhubihi, da kuma ba da cire dukiya a bayar dukiyan da aka gina zuciya akan tsananin santa da kuma rowanta. Zuciyan ɗan adam akwai son kuɗi ko ba ta son kuɗin ya rabu, ba haka ba ne?
Haka.
Kai in banda Allah ya jarabci zuciyar ɗan adam da shegen son kuɗi ba, a riƙa samun baƙin talaucin da ake yin nan. Ai da azumin nan kowa a Najeriya in dai musulmi ne zai buɗe baki da kaza, ka sha inabi, ka ci tufa, ka ci naman kaza. Amma ina wani yanzu an ka sha ruwa da ƙyar zai samu garin kwaki ya jiƙa sigan ma sama sama, haka zai sha, kuma gobe ya tashi da azumi ya kuma gode wa Allah. Kuma hala makwabcinsa naman kazan wani ma sai an zubar a mawanki, amma ba zai ba shi ba saboda baƙar ruwa. Wani kuma gidansa ma bai iya ciyar da su naman ba, ga kuɗin fa, amma sai ce a dukiya yan lallashi ne, yan lallashi ne, a ci yau a ci gobe shi ne. To yawan ya yarda sun ci shinkafa da miya, gobe ya ce tuwo za a yi, tuwon ma ya ƙi siyo naman miya, amma shi zai fita ya je ya san akwai mai yin farfesun naman kaza kullum da magariba lokacin buɗe baki, zai ce a kawo masa ƙirji da cinya saboda mugunta da baƙar rowa. Allah ya shirye masu wannan hali. Duk wanda yake haka Allah yana kwashewa dukiyarsa albarka, ba za ta yi albarka ba dukiyan. Da haka gara kar ka kuntatawa gidanka. Duk wanda yake yalwatawa gidansa to Allah yana yalwata arzikinsa. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Haka manzo Allah ya ce wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi alkhairi a wajen iyalansa. Yadda za mu gane kai mutumin kirki ne, ya zama iyalanka sun yadda kai mutumin kirki ne, baka kuntata musu. Aiki da wancan ayan li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda Allah ya bashi wadata ya ciyar cikin wadata. A azumin nan kullum a ci nama a gidanka, kullum, ko kaza ko rago ko saniya ko kifi, kullum dai za a ci. A sha farfesu, ɗan ruwan jikin ya dawo, a riƙa samun kumari. Allah ne ya hore maka, ba almubazzaranci kai ba, amma Allah ya hore maka kuma kai ma da kai da talaka duk abu ɗaya, kowa ya sha koko da ƙosai a bawan Allah ya ɗebi garau garau, ai baka kyauta wa kanka ba. Amma wanda Allah ya talaka ne, Allah ya ce man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Shikenan Allah ya yi ka talaka sai ka ciyar daga abin da Allah ya baka. Amma da Allah mu daina ƙwauro a gidajenmu, yana jawo masifa. Allah ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce to inna shani aka huwal abtar, lallai wanda yake gaba da kai shine mai yankakken baya. Wannan abun kamar yadda waɗansu malamai suka ce abun ya faru ne, wannan aya an saukar ne A lokacin da wani mushriki labari da ya zo cewa ɗan da aka haifa manzon sallama babban ɗansa Alƙasim, domin shine babban ɗan manzon Allah sallama, labari da ya zo cewa Qasim ya rasu, shine sai wani arni ana ce masa Asi ɗan Wa'il, mushriki ne, shine yake dariya yana goranta wa manzon sallama cewa ya zama mai yankakken baya, bayi da magaji, tafiya yana mutuwa shikenan addininsa ya tafi, addinin ya ƙare, kuma shi ma labarin shi an shafe shi a tarihin Larabawa. Yake ce masa huwa abtar, ai mai yankakken baya ne shi, kwanan nan za a manta da shi a labari, kwanan nan tarihi zai tafi tunda ɗan ma da ya haifa ɗin ya mutu. To lokacin da yake wannan shine sai Allah madaukakin sarki saukar da wannan aya yana mai masa raddi akan abin da yake faɗa cewa a'a, ai inna shani aka huwal abtar, shi mai jin haushin kan nan mubghiduka, wanda yake kiyayya da kai yake jin haushin ka, huwal abtar, shine mai yankakken baya, shine Allah zai batar da ambatan shi, ko za a kira sunan shi sai dai ta hanyar tsinuwa. Yanzu mu ba da tsinuwa muka tuna shi ba, da tsere da tsinuwa, amma da alheri kan a ba za a tuna shi da alheri ba, ba za a tuna shi da alheri ba. Shi yasa malam ya ce fa anzalallahu hazihi sura, Allah ya saukar da wannan sura, wa akhbara ta'ala anna hadha al-kafira, Allah ya ba da labari cewa lalle wannan arnan huwa al-abtar, shine mai yankakken baya, wa in kana lahu aulad, ko da ko yana da 'ya'ya, duk da 'ya'yan sannan dai sai an shafe ambatansa, li'annahu mabturun min rahmatillah, domin shi mutum ne wanda aka yanke masa daga rahmar Allah, ay maqtu'un anha, an yanke masa samunta, wa li'annahu la yuzkar illa dhikra bil la'na, ba za a ambace shi a tuna shi ba sai ta hanyar tsinuwa, bi khilafin nabi sallallahu alaihi wasallam, sabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ko duk inda za a ambace shi sai ya ambace shi da me? Da yabo da alkhairi. Duk inda za a ambace shi sai an yi mai, sai an yabe shi. Shi yasa ma dole in aka ambaci sunansa sai ka masa salati. Da tsaban sanka da shi ma in aka ambace shi ba za ka ci lokacin ma da bakin ka ya fara salatin ba. Masoyin Allah, Allah na son sa kuma ya gina mana son sa, kuma wallahi muna son sa muna ƙaunar sa, kuma za mu iya yin komai don shi, kuma wallahi mun yadda mu rasa komai inda dalilin sa ne. Allah ne ya bashi matsayin kuma ya kaddara mana mu ci albarkacin matsayin. A ambaci sunansa, ka yi masa salati, Allah ya baka lada kuma ya maka salati, mala'iku su maka. A ambaci sunansa ka ƙi masa salati, ka faɗa cikin fushin Allah. Duk duniya wa ke da wannan matsayin ka bayan shi? Babu. Duk wani wanda Allah ya halitta a duniya ba wanda Allah ya ce in ambaci sunansa dole ka girmama shi, sai manzon Allah shi kaɗai. In dai an ambaci sunansa dole ka masa salati, ko baka yi niyya ba. Yi masa salati shine mafita a gare ka. Kuma wani abun mamaki da falala da Allah madaukakin sarki ya yi masa, idan kana da wata buƙata ko damuwa, ko baka ɗaga hannu ka ce ya Allah abu kaza na damuna ko ina da buƙata kaza ya Allah ka biya min ba, wallahi in kai mayar da salatin manzon sallama ya zama zikirinka, kana yawaita salati, kana yawaita salati, manzon Allah ya ce duk abin da kake da buƙata Allah zai baka. Don Allah wani irin matsayi ne wannan? Waye kuma yake da irin wannan matsayin? Kawai yanzu ka zauna kana da wani abu ya dame ka, ka nemi waje ka zauna kawai kana salati, Allahumma salli ala Muhammadin, ko kai salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Ibrahim kama salli, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ka zauna ka yi ta yin wannan kawai in damuwa ta dame ka, wallahi sai Allah ya baka mafita akai. Allah ya ɗaukaka ambatansa, ba a sallah da sunansa.
Ko zai yi? Duk ibadan da Allah ya shar'anta a bauta masa ita, wace ibada ce ta kai sallah? Ita ce azamul ibadat. Sahabin manzon Allah sallama ya ce babu wani aiki da muke lissafin wanda ya bar shi ya zama addini. Wanda ya rusa ta ba ya rusa addininsa. Kalbai balma awwalu ma yuhasabu bihi al-mar'u yawm al-qiyamah as-salah. Min a'malihi as-salah. Abinda za a fara aunawa bawa a ayyukansa ranar alkiyama ita ce me? Sallah. Idan aka samu sallar mutum ta cika ta inganta, sauran ayyukan ma sai a ce a wannan ya ci bonus ko ya wuce. To ita kanta sallan yanzu ladan ya isa ya kira sallah bai kira sunansa ba, dole sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah kafin kiran sallan ta zama. Iqama babu sunansa, dole sai ya ce ne ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mai sallah ya isa ya sallah ya sallame ta zama cikakken sallah bai ambace shi ba, dole sai ya ambace shi, sai ya masa kirari. Idan ka yi wa Allah attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat, assalamu gawa, assalamu alaika ko assalamu ala nabi, gwargwadon yadda malamai suke ta tattaunawa tun lokacin sahabbai akan wannan mas'ala. Manzon sallama yana raye ana cewa assalamu alaika tun daga shi ana ganin sa a tahiyya. To da ya bar duniya ba, sai sahabbai wasu suka koma cewa assalamu ala nabi, wasu suka koma suka ci gaba da cewa assalamu alaika. Sheikh Muhammad mai yawa sosai a cikin littafinsa na sifatin salatin nabi akan wannan mas'ala. Irin su Ibn al-Qayyim sun tattauna matsalan sosai, sun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, malamai da yawa sun yi ta kai kawo, an yi ta tattaunawa akan wannan matsalan. To yanzu manzo Allah baya rayin, aka zo ta hiya assalamu alayka da a ce ko kuma assalamu ala nabi. To abin da nake so in kai mu a gare shi shine, wai wannan tattaunawan da malamai suka yi ta yi aka cika littafai da yawa da rubuce-rubuce duk akan darajar waye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai fa duk da kowa yana tsoro kan rage masa daraja ne. Duk da a ƙarshe malamai da suka tattauna suka ce duk wanda mutum yayi yayi, ko ka ce assalamu ala nabi ko ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Ba a ƙyale mutum a nan ba fa, a sallan in ka kammala tahiyya kuma sai ka yi salati. Yanzu nan a tahiyya ka yi ne, ka yi gaisuwa, to sauran ka salati. A mazhaba ta Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a rahmatullahi alaihi, duk mutumin da ya tahiyya bai yi salatin annabi a cikin tahiyyan ba, tahiyyansa babu ita. Dan haka dole sai ka yi tahiyya tare da salatin nan. Yace saboda ai Allah madaukakin sarki haɗa su yayi, cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ina ma'ana sallu alaihi, ku yi masa salati, wa sallimu taslima, ku yi masa sallama. Da haka ku yi masa atahiyya kuma ku cike da salati. Da haka da tahiyyan farko da tahiyya ta biyu a mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal wajibi ne karanta tahiyya da salatin annabi. Sauran malaman mazhaban ne su kuma suke da fahimtar a tahiyya ta farko mustahabi ne ka yi salati, amma a tahiyya ta biyu su ma dole sai ka yi salati. Da haka ibada mafi girma shelantawa mutane lokacin ta yayi sai da sunansa. Zuwa a yi mabuɗin da za a yi shirye-shiryen shiganta iƙama kenan sai da sunansa. In ka yi sallan ba za ka sallame ba sai ka ambaci sunansa. Daraja kan daraja. Shi yasa duk mutumin da bai ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yayi hasara. Duk mutumin da ya kyamaci tafarkinsa yayi hasara. Shi yasa duk sunan da yake kyakkyawa ya cancanci ka kira shi shi matuƙar bai zama sifa ne na Allah ba. Ka ce masa annabin rahama, ka ce masa farin jakada, ka ce masa sayyidul awwalina wal akhirina, duka Waɗannan sunaye ya cancance su. Tunda Allah ne ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga duniya gaba ɗayanta. Da haka ya ku bayin Allah, wannan sura sura ce da ta kai makura wajen rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta hanyar yi masa albishir da matsayi da Allah ta'ala ya bashi da kuma walaƙanta masu ƙiyayya da shi. Allah ya tabbatar da irin makoman da zai same su, ƙasƙanci da halaka da rashin albarka duk ya tattaru ya ƙare a kansu. Shi ko ambatansa ba za a daina ba ila ƙiyamis sa'a. In kaga an daina ambatansa to babu sauran musulmi ne a bayan ƙasa. Shi ko wancan Asi ɗan Wa'il, duk lokacin in kaga an tuna da shi ma a tarihi ne, in aka zo tarihi ne aka faɗi sunansa a tsine masa ai gaba. Yadda Abu Lahab ake tsine masa a Qur'ani, ake tsine wasu Abu Jahal, haka shi ma ake tsine masa. Ba shi ba labarinsa, Allah ya kwashe albarkansa, ya yanke bayansa. Kuma ina ganin insha Allahu ya kamata mu dasa aya a nan. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala muke roƙo ya sanya mana albarka. Abin da muka yi na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mana, ya mantar da kuskuren cikin zukatanmu, ya kuma ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Kar mu manta da dagewa da addu'o'i kamar yadda muka yi shimfiɗa a darasin yau, da yawaita ibada don neman kusanci zuwa ga Allah da kuma neman buƙatunmu. Ka yi tasbihi ka haɗa da addu'a. Kar ka yadda ka riƙa yau kanka asaran dama. Ka sa goshi a ƙasa, ka yi subhana rabbiyal a'la iya wanda ka yi, to kar ka yadda ka ɗago sai ka faɗi buƙatar ka wa Allah. A'a, wata kalan tasbihin kai sabbuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ina cikin abin da ake yi a sujjada ko a ruku'i. Ka sa goshi a ƙasa ka yi sujjada, ka yi wannan tasbihi, to kar ka ɗago sai ka faɗa wa Allah buƙatar ka. Ko a'a, ka yi amfani da ɗaya tasbihin subhana zal jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama, ka yi wannan a cikin sujjada, to ka yi kirari wa Allah, ka yi tasbihi, to biyo da wata buƙata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli, ita ma ka yi wannan ne, biyo da wata buƙata. Duk nau'in tasbihin da kai, ko ka kai wancan kirarin da Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya ce shi bai kai wani kirari da aka yi wa Allah wanda ya kai wannan girman daraja ba da albarka ba. Ko manzo Allah yana yin shi ma a cikin sujjada, yakan ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika mink la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Ka sa goshi a ƙasa. Da haka kar mu yi wasa da irin waɗannan dama. Mu dage da addu'o'i, mu dage, mu dage, mu dage, mu dage. Ga addu'an da Aisha ta tambayi manzon sallama, in Allah ya sa na dace da Lailatul Qadr me kake bani shawarar in roƙa? Yace ne take ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan yana daga cikin addu'o'i masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu riƙa yawaita su a ciki. Amma dai mutum ya riƙa shimfiɗa da neman gafara. Duk lokacin da zaka yi wani aikin alheri ko aikin ibada ko wata addu'a, to ka yi istighfari, ka nemi gafaran Allah. Domin inda zunubai da yawa a jikinka, sai Allah ya batar da basiranka, abin da ya kamata ka roƙa ma ba za ka roƙa ba, sai kai ta roƙon ya Allah gona ta, Allah ka sa bana ta yi albarka, ya Allah kasuwa na, Allah ka turo masu ciniki, dabbobi na Allah ya sa su ƙaru. Sai ka ƙare a duniya. Nauyin zunubi ya hana ka gano me yafi kamata ka roƙa. Amma in kana yawan istighfari, to sai ka ga abin da yafi muhimmanci su Allah yake tsinkayar da kai duk lokacin gaba ta addu'a, sai ga shi su zaka roƙa. Kullum sai ka mai da hankali a aljanna. Sahabi ne ko wani abu wa manzo sallama, manzo Allah abin ya burge shi, abin ya burge shi, ya ce kana da wani abin da kake so a wajena in maka? Yace manzo Allah ni ba da bukatan ka mun komai, abu ɗaya nake so kawai shine as'aluka murafaqataka fil janna, so nake in zama makwabcinka a gidan aljanna.
Yace awa gaira zalika, baka da wata. To su haka suke yi, saboda Allah ya taimake su, su adalai ne. Shi adali shine mutumin da baya aikata kaba'irin zunub, sai ƴan ƙananu ƙananun kuma yana yawan neman gafaran Allah a kansu. Don haka babu shu'umci na zunubi a tare da shi, balle ya hana shi hango abin da ya fi muhimmanci. Shi yasa su kullum tunaninsu aljanna, su gaba ɗaya tunaninsu ya fita daga duniya ya tafi can. Wani fa zuwa ya samu manzon sallama ya zauna ya shiru, ya kalli manzon Allah ya sunkuyar da kai. Manzon Allah ya ce me yake damun ka? Ya ce ya Rasulullah, ina son ka, ina ƙaunar ka, zuciyata a cike take da son ka da ƙaunar ka, ba na son rabuwa da kai. Ko ina gida cikin iyalaina, in na tuna ka hankalina baya kwanciya sai na zo na ganka. Ina gona, in na tuna ka hankalina baya kwanciya sai na zo na ganka. Duk inda nake ina tuna ka to shikenan ba da sauran nutsuwa sai na zo na ganka. Yace amma kash, idan na tuna cewa za ka mutu zan mutu, sai in tuna fa in aka je lahira rufi ta ma annabiyyin, kai kana can sama tare da annabawa, da haka kenan aka je can ba zan ganka ba ya Rasulullah. Manzon sallama shi kanshi abin ya taba shi, kuma ai ko kai dole ka ji wani abu. A ce dai tsaban ƙauna da wani yake maka na alkhairi da ya haɗa ku, ya zama baya jin daɗi da kwanciyar hankali sai ya ganka, ya zo ya faɗo wani yanayi kuma da za ku rabu ba za ku ga juna ba. Haba bawan Allah, ai ya kamata ka tausaya masa shi ma. Da haka manzo Allah tausayin wannan bawan Allah sai ya kama shi, kuma ba shi da amsa, bai sai ba shi wata amsa ba, domin duk amsan da zai bashi amsa ne da ya shafi lahi. Kawai sai Allah ta'ala saboda ƙaunan da ya ga wannan bawan Allah yake, sai ya ce wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya ce manzo sallama ka ba wa bawan Allah nan masoyinka amsa, ka sanar da shi cewa wa man yuti illaha war rasula, duk mutumin da yayi wa Allah da manzansa da'a, to fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, to ya shiga cikin mutanen da Allah ta'ala ya musu ni'ima, yana tare da su minan nabiyyin, cikin annabawa. Da haka kai kana cikin wannan yawa ni'ima, abinda kawai zai yi ya zamo tare da kai ba za ku rabu ba har a lahira, to ya yi min da'a ya maka da'a. Da haka duk wanda ya yi wa Allah da'a da manzansa, yanzu mu mun taɓa ganin sa ne manzon Allah? Ba mu taɓa ganin sa ba. Sai dai wala Allah cikin mu Allah ya ma wani baiwa ya gan shi a mafarki, kuma ya zama shi din ya gani, kyauta ne na Allah, amma ba mu gan shi ba, amma muna son sa, muna ƙaunar sa, kuma muna nan insha Allah akan turban sa, kuma insha Allah akan sunnan sa za mu mutu. Da haka mu muna fatan in an tashi kiyama mu tashi tare da shi, tunda dai almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka duk wanda ya tsayo akan da'a da wa Allah da manzansa yana tare da annabawa wasiddiqin da siddiqai irin su Abubakar ne Siddiq, irin suna na Maryama, Allah ta'ala ya ce wa ummuhu siddiqa, wa shuhada da shahidai irin su Umar, su Uthman, su Ali, su Hamza, Asadullah, ga su nan Burjik, su Abdullahi baban Jabir, duk waɗannan shuhada'u ne, dukkan su shuhada'u ne. Wata rana manzo sallama ya hau kan dutse, dutse ya girgiza, a tare da shi akwai sayyidina Abubakar da Umar da Uthman. Ya ce da kai da dutse, kai dutse ka nutsu, ba kowa ne a kanka ba, annabin Allah ne da siddiƙi da shahidai guda biyu. Da haka da shaidan manzon Allah sallama Abubakar siddiƙi ne, Umar shahidi ne, shi yasa kashe shi aka yi. Uthman shahidi ne, shi yasa kashe shi aka yi. Wannan duk daraja ne, ko mutum yana so ko baya so, Allah ya riga ya ba su. Gara ma ka ji murna da hakan, kai ma ka ci albarkacin su, ka yi gaba da su ka zama cikakken ɗan wuta. Ba wanda ya isa ya raba ka da wuta in ka ce za ka yi gaba da Abubakar da Umar. Wuta kan ka tafi an gama.
Da ittifaƙin malaman musulunci na duniya, duk wanda ya gaba da Abubakar ko Umar dan wuta ne, ya zama arni, cikakken arni. Da haka ba a gaba da waɗannan mutanen. Allah ya riga ya ba su matsayin, kyauta ne na Allah ya ba su, kuma sun yi ƙoƙari, sun cancanci Allah ya ba su wannan. Kawai inda ka bi tafarkin su, ka bi tafarkin su. Kar ka je kana ba wa kanka wahala, ana ɗora maka gaba da su, kana tsine musu wai da sunan addini. Ka zama arne a banza, ka yi asaran duniyanka da lahiranka. Da haka shahidan bayi ne wa salihin, kuma da ka kasance tare da salihan bayi. Allah ya ce wannan irin tawaga ta kyautatu, amma falala ce daga Allah. Allah ya sanya mu daga cikin su. Allah ya azurta mu da wannan falala mai tsada mai daraja. Da haka mu dage, mu dage, mu dage, kada mu yi wasa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Laifuffukan mu manya da ƙanana, na bayyana da na ɓoye, wanda mu sani da waɗanda ba mu sani ba, na ganganci da na kuskure, ya Allah muna tuba a gare ka. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka shafe mana su. Allah ta'ala kada ka kama mu da laifin wawayen cikin mu. Allah kada ka jarabce mu da laifin zunuban mu. Allah ta'ala ka yi mana rahama, ka sanya wannan wata na Ramadana ya zama wata ne wanda muka samu gafara da rahamarka. Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da suka rasu da ƴan uwanmu musulmi, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Mu kuma da muke raye, Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, waɗanda mu sani da waɗanda mu sani ba, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah ka azurta su da haƙuri. Allah kada ka sanya jinyar rashin lafiyar su zama sanadiyar lalacewar imanin su. Allah ta'ala ka azurta su da sabati ta hanyar neman magani a yadda ka yarda da shi, ka yarda da shi kuma manzon ka ya shar'anta mana. Allah ta'ala mu kuma ka sanya wa tamu lafiyan albarka. Waɗanda suke cikin halin tsanani da kuncin rayuwa, ya Allah muna roƙonka Allah ka ta'ala ka buɗa musu cikin falalarka. Allah ka kawo musu sauƙi, Allah ka azurta su da haƙuri. Waɗanda kuma ka sanya ka ba azurta su da wadata, Allah ka ba su ikon ribatan wadatan da ka ba su, kada ta zamo abin da za a azabtar da su da ita a ranar alkiyama. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.